Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, mai girma shugaban malamai, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Tare da shugaba akwai trustee na wannan ƙungiya, daraktan da'awa na ƙasa, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Katsina, Fadilatu Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautin Sunna. Sheikh, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Tare da shugaba akwai babban sakataren wannan ƙungiya na ƙasa, shehin malami mahaddacin Alkur'ani mai girma, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, National Secretary, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Tare da shugaba akwai mai girma Director General na wannan ƙungiya mai albarka, Ambassador Ahmad Ibrahim Lau, shi ma ya shigo ya zauna. Mai girma DG, muna maka barka da zuwa. Tare da shugaba akwai mai girma babban daraktan majalisar agaji na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami Injiniya Mustapha Imam Sitti, shi ma gashi nan ya shigo. Mai girma darakta, muna maka barka da shigowa. Har yanzu tare da darakta akwai mai girma National Deputy Director na wannan ƙungiya mai albarka, mataimakin shugaban ƙungiya na FCT Abuja, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Matawallen Digi. Na ga shugaban ƙungiyar Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe, National Secretary na Organizing Secretary, National Organizing Secretary na Majalisar Agaji, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Tare da shugaba akwai ɗaya daga cikin manya-manyan daraktocinsa a mataki na ƙasa, wato Director Empowerment na wannan ƙungiya. Ina jin ya taso daga bakin teku, ya tsallako ya sauka, Injiniya Ali Burga. Na hango National Secretary ta alarami na ƙasa, Alarama Nasiru Salihu Gwando, da sauran manya-manyan wato shugabanni a mataki na ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka. Na hango wato babban darakta na kwamitin tallafawa marayu na ƙasa, Alhaji Usman Ibrahim, shi ma ga ya can zaune. Tare da sakatare na Working Committee na ƙasa, Dr. Ibrahim Idris Daru Sa'ada. Na hango sakataren zakka da waƙafi na ƙasa, Dr. Abdulkadir Sale Kazaure. Na hango shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Sheikh Khalid Usman Khalid Jos. Sheikh, muna maka barka da shigowa. Na hango shugaban majalisar malamai na jihar Naija, shehin malami Sheikh Aliyu Adarawa. Sheikh, muna maka barka da shigowa. Can na hango shugaban ƙungiya na jihar Bauchi, wato Profesa Zubairu Abubakar Madaki. Prof, muna maka barka da shigowa. Tare da shi akwai shugaban ƙungiya na jihar Lagos, ga ya can muna tattare da shi, shehin malami. Shugaba, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Ga ɗaya daga cikin manya-manyan malumanmu, babban limaminmu na masallacinmu na hedikwata na Abuja, Sheikh Abdullahi a Sheikh Abdullahi Umar. Sheikh, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin taro. Ga shugaban ƙungiya na jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Na Allah Zurmi. Wannan su ne na iya hangowa zuwa yanzu. Kowa muna mashi barka da shigowa gwargwadon matsayin da Allah Ta'ala ya bashi. Bari in yi amfani da wannan dama kafin komai in gayyaci ɗaya daga cikin alaramomin mai zo ya karanta Alkur'ani mai girma kafin ci gaba da ainihin wato abubuwa da suka tattara mu. Bari in kira Alarama Dan Malam daga Abuja, zan ce ko Zamfara, ya zo ya karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani girma. Alarama, ka zo ka karanta mana wasu ayoyi kafin ci gaba da abubuwa da za mu yi insha Allah Ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Na ga ana ta jeri zuwa ga shugaba.
Don gaishe shi da yi mashi da ta'aziyya da shi da Malam Yakubu ta rasuwar ɗaya daga cikin waɗannan dattawa na wannan ƙungiya a mataki na ƙasa, musamman kuma da jihar mu ta Katsina, mataimakin shugaban ƙungiya na jihar Katsina, Dattijo Alhaji Sani Abubakar Idris Daura. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa. Shugaba, muna jajanta maka, muna yi maka ta'aziyya, mu duka mabiyanka a ƙarƙashin wannan ƙungiya, mu 'yan Izala 'yan uwanka. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wannan dattijo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني، إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. وما أنت عليهم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله. وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Ya yi ƙwararre. Allahu akbar. Karatun Alkur'ani mai girma kenan muka saurara daga bakin Alaramma, wato dan warai daga ainihin wato Abuja. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Alaramma dan malam, afuwan, wai dan warai din nake hage arama nasu riga can zuri. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tsallaka zuwa abu na gaba, wanda shine in gayyato darakta samina ya zo don ya karanta mana abubuwa irin yadda za su tafi insha Allahu ta'ala bisa tsari. Na hango shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kogi, Alhaji Yahaya, ga ya can zaune. Na hango ɗaya daga cikin malumanmu daga jihar Jigawa, sannan kuma mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara akan harkokin malamai da limamai, shehi malami alkali masanin shari'a Ala Abdulkadir Uthman Malam Madori. Na hango sakataren kwamitin ilimi mai zurfi na wannan ƙungiya mai albarka, shehin malami dan Madina, Dr. Magaji Falalu Zarewa. Can kusa da su na hangi mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kano, Malam Ahmad Muhammad Bichi. Yanzu haka na ga mataimakin shugaban majalisar alaramomi na ƙasa, Alaramma Ahmad Ibrahim Suleiman Kano, ya shigo shi ma. Darakta Samina, bismillah.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu girma manya-manyan jagorori da iyayen ƙasa, kamar yadda aka gabatar a farko, da kuma gaisuwa ga baki ga ɗaukacin mahalarta su sauraro, assalamu alaikum. Ba kafin a shiga gadan-gadan cikin al'amura na rufewa, za mu gabatar da fefa ɗaya da ta rage za a karkare akan abin da ya shafi al'amura na kwamitoci na marayu, wanda wannan ƙungiya mai albarka ƙarƙashin directorate na samina da kuma babban kwamiti na ƙasa na marayu ta ɗauki nauyin gudanarwa. Zan gayyaci malamin da zai gabatar da wannan takarda, Dr. Muhammad Nura Abdullahi, ya gabato domin gabatar da wannan takarda ta sami albarka. Dr. Muhammad Nura Abdullahi haifaffen jihar Kano ne a shekara ta 1974, 1974, shekara 52 kenan baya. Malam yana da mata biyu da kuma 'ya'ya maza da mata. Sannan ya yi digirinsa na ɗaya da na biyu da na uku a jami'ar Musulunci, digiri na biyu akan koyarwarsa. Malam Nura a yanzu associate professor ne a Jami'ar Bayero ta Kano, kuma ya riƙe matsayin mataimakin darakta na cibiyar Center for Islamic Civilization and Interfaith Dialogue. Kulawa ga garabadau da ya kamata a bawa marayu da kuma kwamitoci na marayu da gidajen marayu. Malam, bismillah. Insha Allah takardar tasa za ta ɗauki minti 25 zuwa minti 30.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, mai girma shugaba na wannan ƙungiya mai albarka, mai girma malaminmu shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, iyayen ƙasa, manyan malamai da ɗaliban ilimi da suke wannan guri, 'yan agaji da 'yan social media da dukkanin wanda ya halarci wannan guri mai albarka, ne mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ina godiya ga kwamitin semina da ya bani wannan dama domin gabatar da wannan 'yan kwarya-kwaryar makala game da abin da ya shafi kulawa da marayu ta hanyar da ta dace, duba da cewa wannan ƙungiya mai albarka tana da dubun dubatan marayu da suke ƙarƙashinta, ƙarƙashin kwamitoci na musamman, domin dai a taimaka musu ko kuma a taimaka wa kai ta hanyar taimaka musu, domin duk wanda ya taimaka wa rarrauna ko gajiyayye, to ya taimaka wa kansa ne ta hanyar taimaka wannan rarrauna, musamman idan aka kula da irin sakamakon da mutum zai samu idan har ya taimakawa wannan rarrauna. Taimako da za ka samu daga Allah ya fi kai taimakon da kake wannan rarrauna ɗin. Da haka kullum muna ɗauka cewa su marayu da ire-irensu kamar kwastomominmu ne, wanda ta hanyar su muke samun arziki mai yawa a gurin Allah subhanahu wata'ala. A bayani na ba zai mai da hankali akan wani abu ba face hanyoyi da salo da tsare-tsare da kuma shawarwari da za su taimaka wajen sauke wannan amana yadda ya kamata ta kula da marayu. Abin da ya shafi falala da ayoyi da hadisai, na tabbatar ba wanda yake da buƙatar bayanin falala da daraja da albarka ta kula da marayu a wannan guri mai albarka. Kawai dai zan yi tsokaci ne akan wato lalurar kula da marayun nan. Bayan ayoyi da hadisai da suke magana akan falala da albarka, to kula da marayun nan ya zama lalura shar'iyya, daruratun shar'iyya, kuma darura ce waqi'iyya. Ta ɓangaren shari'a, Musulunci dai bai ban maraya sasakai ba, ya ɗau duk wani mataki da zai zama na maraya bai ƙasƙanta ko ya wulaƙanta ko ya tozarta saboda ba shi da mahaifi ba. Shi yasa maraya yake da waliyi. Akwai waliyul yatim, wanda magajinsa ne, wajibinsa ne ya kula da wannan maraya na ɗan uwansa ko na makusancinsa. Sannan kuma mun riga mun sani a littattafan fiƙihu gaba ɗaya za ka ga akwai inda ake magana akan wasiyul yatim, wasiyi wanda uba zai yi wasici ga marayansa zuwa ga wani amininsa ko wani wanda yake ganin zai iya ci gaba da kulan masa da marayansa, wanda wannan wasiyin yana da fawa kamar ta uba a hukunce-hukunce da yawa na Musulunci. Don haka Musulunci bai ban maraya haka sasakai ba. Ta ɓangaren waƙi kuma muna ganin yadda kullum ake samun Marayu bila adadin, ko dai sakamakon rasuwa ɗabi'iyya ko kuma sakamakon irin abubuwan da suke kasancewa na ta'addanci da Allah ya jarrabe mu da shi. Allah ya yi mana wannan masifa. To, idan ka lura da yawan marayun da kuma cewa kowa a nan za ka iya cewa shi wato ya kusan ya mutu ya bar maraya, kowa a nan, ma'ana mu ma matanmu iyayen marayu ne bilkuwa, domin ban yi zaton akwai wani a nan da yake so a ce sai kowa ya mutu a gidansa, matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya, manya da ƙanana, sannan shi kuma ya bi su ba. To, in dai ku kana da ƙananan yara kuma kana son zuriyarka ta wanzu, to akwai yiwuwar 'ya'yanka su ma su zama marayu, ko yanzu ko nan gaba. Kenan yi wa wani yi wa kai ne, ko man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajati. Shi kula da maraya, kafalatul yatim, da yawa wasu suna ɗaukansa a matsayin kifayatul yatim. Akwai bambanci tsakanin kafala da kifaya. Ita kafala ita ce ɗaukan nauyin maraya a komai na rayuwarsa, ci da sha da sutura da karatu da inganta rayuwarsa ta kowane ɓangare. Wannan shine kafala, kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ana wa kafil yatimi fil jannati ka hatai. Ita kuma kifaya, da yawa daga cikin abubuwan da muke yi ta ɓangaren marayu kifaya muke yi. Za mu yi ƙoƙari mu ba su ci da sha da sutura, amma abin da ya shafi tarbiyyarsu da makomar rayuwarsu da inganta rayuwarsu ta kowane ɓangare, za ka ga ba a fiye kula da wannan ba. Shi yasa da yawa za ka ga tallafinmu ya fi takaita a lokuta na musamman, kamar lokacin sallah ko lokacin azumi ko wasu munasaba na musamman. Kuma abin da za a ba su din yawanci za a ga watakila abinci ne da kayan sallah, kuma sai Allah ya kai mu baɗi. Wasu daga cikin ƙungiyoyi sukan taimaka wa yara idan za a koma makaranta. To, ya kamata a ce a ri'ayar shamila ce da za a kalli duk wani abin da maraya yake buƙata aka ba shi kulawa ta wannan ɓangaren. Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala ya nakalto cewa alaƙar ana wa kafilil yatim ka hataini fil janna, ma'ana kasancewar mai kula da maraya makocin Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna, saboda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafilu ummatihi ne. Ya zo ya tarar da al'ummarsa cikin jahilci, cikin rudani, cikin rashin makoma, kuma ya sa su a hanya suka zama yadda suke. To, ana kwatanta cewa kamar shi ma kafilul yatim, irin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'ummarsa, irin wannan aikin zai wa marayun da suke hannunsa ya mai da su mutane. Sai gaba ta biyu shine matakai ko nau'uka na kula da marayu yadda ya kamata, ko bakan damiyar kula da marayu kamar yadda mai gabatarwa ya ce. A dunkule za a iya cewa hawa uku ne. Na farko shine dhammul yatim, ka ɗauko maraya ka cokan ka dawo da shi gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dhamma yatiman min abuwaini muslimai fi ta'amihi wa sharabihi hatta yastaghniya anhu wajabat lahu aljanna. Duk wanda ya ɗau maraya ya dawo da shi gidansa, ya zama yana ƙarƙashin kulawarsa, ya haɗa shi da 'ya'yansa, ya zama na duk abin da zai wa 'ya'yansa shi ma zai masa, to wannan aljanna ta ba a gare shi. Wannan ya mu a yanzu mun fi goyon bayanta, mun fi wato ba da shawara a yi ta sama da kafa gidajen marayu, kamar yadda za a zo insha Allah ta'ala na faɗa nan gaba ba jimawa. Wannan hadisin ingantacce ne, al-Imam al-Albani rahimahullah ya inganta shi, al-Imam Ahmad ya rawaito shi. Kuma har wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya tambayi Annabi cewa me maraya na zai yi in dake shi? Ya ce duk abin da ɗanka zai yi ka dake shi, to shine abin da marayan ka zai yi ka dake shi. Don haka nan kenan wannan ita ce mataki na farko. Kuma idan muka duba bil istiqra, kula da marayu a tarihin musulunci yawancinsa irin wannan ne, shi sa baka da gidan marayu.
Ka gani dai, idan muka ɗauko tun lokacin annabawa, Annabi Zakariya alaihi salam irin wannan kafalar yawa na Maryamu. Sannan kuma idan muka duba 'yar gidan Hamza ibn Abdulmuttalib radiyallahu anhu wa ardahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Maka, 'yarsa Umama ta haɗu da su kuma ta nuna sha'awar tana so ta bi su. Ai kaga mutum uku ne suka yi ja in ja a kanta, da Zaidu da Ja'far da Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum jami'an. Kowa yana cewa ni zan ɗauke ta, ni zan ta zauna a gidana. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin cewa a Ja'far shi ya kamata ya ɗauke ta, saboda alkhalatu bi manzilatum, ai khala a matsayin mafiya, shi kuma bayan kasancewar sababban aminta kuma yana auren khalata. Wannan nau'i akwai buƙatar mu yaɗa shi a cikin al'ummarmu matuƙa da gasken gaske. Wannan shine zai taimaka wajen rage wannan damuwar ta marayu. Haka ne idan muka duba hadisin Abdullahi bin Mas'ud, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mata wa'azi cewa su yi sadaka, su taimaka ko da da kayan adansu ne. Ai mata Abdullahi bin Mas'ud ta ce Abdullahi bin Mas'ud ya je tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da ce ta taimaka marayun da suke hannunta ne yayi. Da kuma shi kansa Abdullahi bin Mas'ud din, da ta je gidan Annabi sai ta samu wata mata, ita ma ta zo da irin wannan mas'alar, ita ma tana da marayu kuma tana tambaya cewa ko kuɗin da ke hannunta idan ta taimaka marayun da suke hannunta yayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu yayi. Kenan dai abin da nake faɗa shine ɗaukan maraya a mai da shi wani ɓangare na gida, wannan nau'i ne babba na wannan ri'aya. Sai kuma mataki na biyu kuma, malamai masu girma masu daraja, ka duba ka ga waɗanda suka ɗauka da waɗanda aka ɗauka da kuma 'ya'yan suwaye suka ɗauka. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu kula da shi a wajen ri'ayatul yatim. Sai kuma ri'aya ta biyu shine ciyar da marayin da ɗaukan nauyinsa a wani gida, kamar gurin mahaifiyarsa ko kuma gurin wani baffansa, ya zamana ana taimaka masa ko ana ɗaukan nauyin rayuwarsa daga nan. Wannan shine mataki na biyu, kuma shine mataki wanda ni a ganina idan wancan bai yiwu ba to sai a zo kan wannan. Saboda mataki na uku da za a faɗa shine kafa gidan marayu. Yanzu kafa gidan marayu ya zama kamar fashion. Mutane da yawa suna son kafa gidan marayu, kuma mu ma mun kafa gidan marayu. Alhamdulillah, gidan marayunmu shekararsa kusan 11 kenan. Mun ɗauko yara tun suna primary 1 muka sa su, yanzu suna university. Don haka kafa gidan marayu ko samar da gidan marayu abu ne mai cajin ƙwaƙwalwa sosai, abu ne kuma da ya fi ƙarfin zancen ci da sha kaɗai. Abu ne wanda yake buƙatar ka cokan ka aje wasu mutane da zai zamana su ne komai a cikin gidan nan. Yawanci abin da ba a fiye kula da shi ba, shi maraya lalurarsa ba ta abinci da abin sha da sutura ba ce. Da wahala ka ga marayan da ya mutu saboda ba abinci, sai dai zai wahala kamar yadda mai uba ma ke wahala. Amma abin da ya shafi tarbiyyar nan da ginin ɗan adam, gina shi a matsayin ginin ɗan adam, da mutanen da za ka ɗauko su wannan aikin, to a nan ne gizo yake saƙa. Lokacin da za ka aje marayu guda 100 ka killace su a guri guda, to kaga kamar kowane yaro ai yana da mahaifi, yana da mahaifiya, sai da watakila sun mutu. Kamar aikin uba mahaifi 100 ne da aikin mahaifiya 100 ka zo ka ba mutum biyar ko mutum 10. Kuma wa'annan da ka bawa, yawanci ana samun gazawa ta ɓangaren zaɓen wa'anda suka cancanta su wannan aikin. Sai ka ga wa'anda aka ɗora alhakin kula da marayun ba za a yi farin ciki ba idan a nan gaba ya zamana marayun nan sun zama kamar irin wa'annan da suke kula da su, saboda ba su da ilimi, su ma ba su da wata ingantacciyar tarbiyya, kuma kawai ba za su iya aikin ba. Kuma idan ka zo kamar ɓangaren mata, duk yarinyar da ta tashi a gidan marayu, komai irin gatan da aka yi mata, to za ka ga ba za ta iya abubuwa da yawa ba, ba kamar a ce tana gaban mahaifiyarta ko tana gaban family yadda za ta zama tana mu'amala da su, tana koyan abubuwa da yawa na zamantakewa ba. Har abubuwan da suka shafi gyara da irin su girkin nan sai ka ga ba iya ba. Sannan kuma za ka ga ana canzawa marayu salon rayuwarsu.
Sai ya zama na yaro ya tashi a gidan marayu da wata rayuwa da ba zai iya yin irin ta ba idan ya fito, kuma wannan sai ya zama masa wata fitina da ba zai iya jure mata ba. To muhimmi dai, ba ina wato cewa a bar kafa gidan marayu ba, ya zama lalura da a rayuwar da muke da ita, amma dai duk wanda zai tattago maganar kafa gidan marayu, to ya san irin aikin da ya tattago, wani aiki ne gagarumi da ya wajaba a tsaya a yi shi ainihin yadda ya kamata ba tare da gajiyawa ba. Saboda lokaci, zan yi gaba ta ƙarshe, ita ce ko ta kusa da ƙarshe, eriyoyin da ya kamata a ce a ri'ayar misaliya ta maraya an kula da su. Kaga na farko, abin da ya shafi imani da tarbiyya zuciya da tarbiyya ruhiyya. Da yawa daga cikin masu kula da marayu ba sa kula da wannan. Za dai a kula da ci da sha, amma wannan ɓangaren gaskiya ba kowanne ne suke ba da wannan kulawa ba. Sai abin da ya shafi ilimi. Ilimi, ina nufin ilimi na addini da ilimi na zamani, da ƙoƙarin samar da malamai daga cikin marayu. Yawanci sai ga marayun nan ana mai da hankali akan sana'a, a su zama likitoci, a su zama kaza. Da yawa daga cikin malamanmu na musulunci marayu ne, marayu suka tashi kuma sun samu kulawa da irin kulawar da suka samu a gidajen wakafi. Don haka nan ina ba da shawarar cewa a cikin programs ɗin da za mu ke yi na marayunmu, ya zama na muna da manufar samar da malamai manya daga cikin wayannan ainihin marayun. Musamman kada ya zamana kullum mu tunaninmu mu taimaka a ba da ci da sha da kuma abubuwa na rayuwa, mu riƙa tunanin to shi wannan da muka taimaka masa, a nan gaba kuma wani irin taimako zai iya mana a cikin addininmu da cikin al'ummarmu da makomar rayuwarmu. Wannan yana da matuƙar muhimmanci shi ma da gaske. Bangaren abin da ya shafi tarbiyya, ɓangaren abin da ya shafi sana'a, ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa, ɓangaren abin da ya shafi jagoranci, duk eriyoyi ne da ya kamata a ce muna kula da su wajen gina ko kula da marayun da aka ɗora mana alhakin kula da su. Sai abu na ƙarshe wanda shine khatima. A khatiman nan kuma abubuwa ne zan ambata su kamar haka. Na farko, ina ba da shawara ga shugabanninmu a wannan ƙungiya mai albarka da sauran malamai cewa a nan na ga abu ɗaya kuma a raya wani abu ƙwaya ɗaya wanda tarihin musulunci ya fice da shi. Na farkon nan shine wilaya. Ya kamata kafin a taimaka wani maraya ko a ɗau matakin tsayawa a kan lamarinsa, a riƙa tsayawa tsayin daka duk wani waliyin maraya sai ya aikinsa. Idan ɗan mahaifi, wato ɗan ɗan uwan mutum ne, ko kamar yadda zai gaje shi, to lallai ya tsaya ya kula kuma da shi a matsayinsa na wanda Allah ya ɗora masa wannan alhaki. Sai abu na biyu da na ce a raya shi a cikin Islamic civilization da fiƙihun musulunci, mun san akwai wusaya, wasiyatul alwasi. Yanzu da yawa mutane ba sa wasici, sai dai kawai mutum ya faɗi ya mutu, sai wasu abokansa su rinka ganin cewa ai wannan ɗan uwansu ne, an tashi tare, ya kamata a kula da gidansa. Amma shi bai rubuta wasiya ya ce idan na mutu ‘ya'yana suna hannun abokina wani ko wato mutumina wani ba. Wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci, yana nuna aminci, yana nuna zumunci, yana nuna kuma ana tare insha Allah ta'ala ha aljanna. Manya-manyan malamai duk sun yi irin wannan. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya yi wasicin ɗaya daga cikin 'ya'yansa namiji wanda ya ga alamar kangara kangara a tare da shi, ya ba da amanarsa a gurin wani abokinsa, ya ce in na mutu ainihin kai ne za ka ci gaba da kula min da yaron nan. Sannan kuma mun sha jin abin da Imam Ghazali yake cewa talabna al-ilma la lillahi fa aba an yakuna illa lillah. Malamai sun ambata cewa lokaci babban burin mahaifinsa shine ya zama malami. To don haka nan da ya ga shi yana so ya zama malami, to da ya ga ba abu ne mai yiwuwa ya zama malamin ba, to kafin ya mutu sai ya wasici da shi Ahmad da shi Muhammad Gazali kenan, wa da gani, sai ya ce da wani amininsa, idan na mutu kai ne wasiyin wayannan yaran, kuma ina son duk abin da na ga suka gada a guri na ka kashe musu don su zama malamai. Hakan ce kuma ta faru, ya fara kashe musu kuɗi, kuɗi suka ƙare. Ya kira su ya ce to ku kun ga abin da mahaifinku yake so, amma kuma kuɗin da ya bari ba zai iya cimma wannan burin ba. Don haka zan kai ku gidan waƙafi, ku Je ku rayu a can, ku ci abinci, kuma ku ci gaba da harkar karatunku. Haka ce ta kai su gidan waƙafi, har kuma suka zama abin da suka zama. A shi ne ake lafa ba an yi kenan raya wannan. Kuma zan so a ce malamai su ne suka fara irin wannan tsakaninsu. Kullum ana zuwa wa'azi tare, ana karatu tare, ana zuwa semina tare. To ka duba ka ga a cikin dukkanin waɗanda kake mu'amala da su, wane ne wanda za ka iya bashi amanar gidanka in ka mutu, musamman idan ka ga akwai wanda yake buƙatar kula ta musamman. Sai abu na biyu, abin da na ba da shawara a kai na wato ri'ayatul yatim bait bait, ko kuma in ce a gatan marayu gida gida, gatan marayu gida gida. Inda yanzu wannan ƙungiya mai albarka za ta kururuwa cewa kowane family ya ɗau alhakin sa ido a kan yaro maraya ƙwaya ɗaya daga cikin marayun musulmi, ba sai an ɗauko shi an dawo da shi gida ba, ba sai an sa shi a kasa shi a gidanka ba, kuma lallai sai an sa shi a gidan marayu ba. A idan 'ya'yanka biyar ne, kawai ka kaddara yanzu 'ya'yanka shida, in kuɗin makaranta za ka biya na 'ya'ya biyar ya zama shida, in kuɗin asibiti ne ya zama shida. Kuma ka yi rayu, su yi rayuwa irin rayuwar da kake yi. Idan rayuwa kake yi ta wadata, su rayuwa ta wadata. Idan rayuwa kake matsakaiciya, su rayuwa matsakaiciya. In kana cin abinci sau biyu a rana, su masu ci abinci sau biyu a rana. Ya zamana sun zama wani ɓangare na iyalinka. Ni a gani na, yadda ake samun marayun nan bila adadin a yanzu, lokaci ɗaya kaga an kashe ɗaruruwan mutane. Duk lokacin da ka kashe mutum 200, to kana da marayu wajen 1000 ko ma sama da 1000 a rana ɗaya. To ya kake da gidan da zai iya ɗaukan nauyin waɗannan gaba ɗaya ba tare da gaza ba? Domin yau da gobe ne ita ce matsala, ba wai a nemo taimako a yi ba. Abu na uku shine ina ba da shawarar abin da na kira shi da productive yatim ko productive orphan. Yawanci marayun da ake ba su kulawa ƙanana ne, duk da cewa dama idan yaro ya balaga ya zama ba maraya ba, amma maraicin kuma yana binsa. To ina ba da shawarar a yi wani program wanda muna da shi a rubuce, wallahi alhamd, na matasan marayu. Shi ba matashin maraya, in ka ba shi kulawa ta musamman, zai kula da kansa, zai kula da babarsa, zai kula da ƙannansa. Kuma za ka yi masa abubuwa da yawa a rayuwarsa waɗanda suke in Allah ya taimaka sai ya zama ka canza family ɗin gaba ɗaya ta hanyarsa. To ina ba da wannan shawara, kuma zan ba da shi a rubuce insha Allahu ta'ala, domin yanzu babu isasshen lokaci. Sannan abu na huɗu shine waqful aitam. Kamar yadda muke da waƙafi daban-daban, to ya zama na aitam project ne mai zaman kansa, sunansa waqful aitam, ta yadda duk abin da aka samu na wannan waƙafin za a riƙa amfani da shi wajen kula da waɗannan marayu, maimakon kullum a dogara da neman taimako da neman sadaka. Kuma an karɓi taimakon da sadaka, lokaci a kashe musu gaba ɗaya. Sai kaga wata ƙungiya ta kashe ko wani masallaci ya kashe wa marayu a kuɗi da yawa, wanda zai iya kasa su kashi biyu, wani ɓangare ya sa su a cikin abin da ya shafi waƙafi. Kuma ba fa wanda zai iya ɗaukar nauyin rayuwar mutane gaba ɗaya in ba wanda ya halicce su ba. Duk inda ka kai da ƙoƙari, duk inda ka kai da tausayi da jin ƙai, haka za ka haƙura ka bar wasu da yunwa, haka za ka haƙura ka bar wasu ba yadda za ka yi da su. Don haka nan, maimakon ya zamana yanayi yana sa mu yi abin da yake ba mai ɗorewa ba, to gwara mu riƙa yin abin da muka san zai ɗore. Zan ba da wani ɗan takaitaccen misali a nan. Muna da gidan marayu musuransa Darul Abrar, wanda na ce yayi kamar shekara 10 zuwa 11. Lokacin da wannan gidan marayu, wasu mata ne suka yi kuɗi-kuɗi, ya zamana za a ɗau nauyin marayun da su cefanen wata 6.
Sai kai
Okay.
Saboda hankali ya tafi.
A malama aka musu barka da zuwa suka ce
Cika kawai, bari in yi tun da ni na gabatar da shi ko? Ana cikin gabatarwa sai ga Royal Father of the Day, mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya kara masa lafiya, muna maraba da zuwa. Ana cikin gabatar da takarda akan bakandamiyar kulawa da marayu da al'amuran da suka shafi jagorancin marayu.
To, alhamdulillah, saboda lokaci bara in naɗe tabarmar gabatarwa ta hanyar faɗa wayannan nukat da na ambata, kan cewa a ƙarshe ina ba da shawarar cewa a riƙa tsayawa tsayin daka ga wanda haƙƙinsa ne ya kula da marayun ɗan uwansa, ya kula da su, kada ya bawa al'umma su. Sannan kuma a raya tsarin wasiya da maraya. Idan kasancewa lallai a gidanka ko a 'ya'yanka akwai wanda yake buƙatar attention na musamman, sai ka ba da amanar wa kula da wannan maraya ga wani amininka ko wani ɗan uwanka domin a sauke haƙƙi. Sannan kuma abu na biyu shine gida-gida, a ce kowane gida su ɗau nauyin maraya guda ɗaya daga gurin mahaifiyarsa, ya zama na idan 'ya'yanka biyar ne ka ɗauka kamar kana da shida. Abu na uku shine kula da matasan marayu ta hanyar yadda za su kula da kansu, su kula da iyayensu da kuma ƙannansu. Abu na huɗu shine waqful aitam, samar da waƙafi na marayu wanda kowane masallaci zai iya yin waƙafi na marayu kaɗai bayan babban waƙafi ainihin na ƙungiya. Wannan zai taimaka ƙwarai da gasken gaske, domin shi waƙafi shine yake samar da kuɗi madawwama wajen taimakawa wa'annan raunana, maimakon a ce duk abin da aka samu lokaci ɗaya za a kashe su. Sannan kuma abu na biyar shine ƙoƙarin kulawa da abin da maraya ya fi buƙata, ta yadda idan ba mai masa ba mai masa. Kaga abin da ya shafi ilimi da tarbiyya da aure da canza wa yaro class, ya zama na ya tashi daga wani tsari na kaskanci zuwa maɗaukaki. To yawanci wannan idan ba masu ilimi sun tsaya a kai ba, baya iya samu, amma ci da sha ko a hanya zai samu. To yana da kyau a kula da wayannan ɓangarori. Daga cikin shawarar da nake bayarwa, akwai damammakin karatu da yawa da ake samu a ƙasashen waje, na Larabawa da na Turawa da na Afirka da nan cikin gida, da damammaki na aiki da gwamnatin tarayya take fitarwa daga lokaci zuwa lokaci. To a ce wannan Aukaf ɗin suna da wani tsari na nemo irin wannan scholarship ɗin, yaro ya kawo takardunsa, a yi masa uploading ɗinsu, a kuma yi masa bibiya har Allah ya taimaka ya zama na ya samu, sai a sa masa da ticket. Ko a Malaysia akwai Jami'atul Imam Bukhari, ta marayu ce zalla, kuma duk wata jami'a wato ta kai duk wani tsari na jami'a, amma da yawa da yake ba mu da access da irin wannan ba mu sani ba. To wannan ya daga cikin abin da nake ba da shawara da zai taimaka wajen ainihin samun nasara wajen kula ta musamman da marayun nan. Sannan kuma bin haƙƙi, shi ma bin haƙƙi wani ɓangare ne na kula da maraya wanda ba a fiye yi ba. Ka ga marayun nan da za ga suna da gado, kuma saboda suna da rauni sai ga gadon su ya salwanta, ba a bibiye musu wannan haƙƙin nasu ba. Ko kuma irin kuɗin fansho, sai kaga kuɗin fanshon babansu ya salwanta, ba a tsaya tsayin daka wajen yadda za a iya samu musu da haƙƙinsu ba. Sai ya zama na inda za a samu musu wannan dukiyar ta su masu hali ne ma, ba wai a riƙa taimaka musu ba da abin da ya samu a gidan marayu. A ƙarshe, Ina daɗa wato ba da shawara kan cewa wannan tsarin na kula da marayu a tsaya a ƙara duba shi, a ƙara inganta shi, kuma ya zamana akwai program da ake tafiya a kansa, kuma an san daga ina aka fara, ina kuma za a dire. Da yawa daga cikin gidajen marayun da ni dai ne mu'amala da su, za a ga suna da gini, suna da kayan abinci, suna da duk wani abin da suka tanada, amma ba program da za a yi wa marayun, wanda shi ne ya fi mahimmanci. Ana tunatarwa tambayar wa wani da ya kafa gidan marayu, na ce yanzu idan aka baka miliyan 1,000, aka ce ka ce bajet ɗinka na abin da marayun nan suke buƙata miliyan 1,000 ne, aka ce ga miliyan 1,000, sai me kuma? Ba amsa. An gina gida, an kawo kayan shimfiɗa, an yi komai, amma kuma ba program da za a yi wa yara. Shi wannan program ɗin kuma shi ya fi komai mahimmanci. Don haka nan ina ba da wannan shawarar, kuma ina ba da shawarar addu'a da dagewa akan wannan aikin. Duk wanda Allah ya zaɓe shi ya irin wannan aikin, to ya fahimci kamar Allah ya buɗe masa wata ƙofa ta shiga aljanna, ya tsaya tsayin daka a kanta. Tana da ƙalubale da yawa. Wani lokacin su kansu marayu ma su rinka ganin kamar neman kuɗi kake da su, suna ganin cewa cutar su kake, mutane kuma suna ganin ana ba kuɗin marayu kana cinyewa. To idan ka kula da irin wayannan abubuwan, sai ma ka ce za ka daina wannan aiki. Amma insha Allahu ta'ala, kwamitocin wannan ƙungiya na kula da marayun nan, idan suka tsaya tsayin daka, to na tabbatar suna kan gaba na waɗanda za su samu albarkar duniya da lahira sakamakon taimaka waɗannan raunana. Ina kuma godiya bisa wannan dama da aka bani. Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan karanta takarda da Dr. Nura Muhammad Nura Abdullahi Madina ya gabatar akan abin da ya shafi marayu. Kada a manta, wannan takarda ta wakana ne bisa jagorancin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin kulawar kwamiti na marayu na ƙasa da haɗin gwiwar director na seminar da conferences na ƙasa, domin ƙara haskawa mutane ƙalubalen da ke cikin wannan ɓangare na kula da marayu, da kuma sake haskawa su jagororin kwamitocin a matakin ƙasa da kuma matakin jihohi irin ƙalubalen da ke gabansu da kuma ayyukan da suke jiransu da kuma sauraronsu, wanda wannan kamar wani mabuɗi ne insha Allah tabaraka wa ta'ala na shirya workshop na musamman wanda ya shafi iya su managers din ko jagororin na kwamitin marayu, kwamitin seminar na ƙasa, ko ce daraktar ta seminar ta ƙasa tare da kwamiti na marayu na ƙasa. Suna godiya a madadin Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ga Dr. Nura Muhammad Nura Abdullahi a bisa wannan presentation da ya. Allah ya saka masa da alkhairi. To a daidai wannan gaba muke farin cikin sanar da 'yan uwa cewa taro ya zo ƙarshe wajen naɗa tabarmarsa, a daidai lokacin da kuma amanar da aka danƙa wa director na seminar domin shirya da ci gaba da jagorantar wannan taro na musamman na Al'usbu Thaqafi ya zo ƙarshe. Za mu tattara sai mu danka abin ga jagoranci na ƙasa da suka ba da wannan amana. Zan gayyaci mai girma sakatare general na wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, domin ya ci gaba da jagorancin wannan shiri zuwa inda za a ƙare. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wata'ala, sannan muna godiya ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma muna godiya ga ragowar kwamitoci, tun daga kwamitin da muka yi haɗin gwiwa da su na marayu ƙarƙashin jagorancin Alhaji Usman Yola, da kuma sauran kwamitoci da suka ba mu haɗin kai, da sauran jagorori da kuma ɗaukacin mahalarta baki ɗaya, da 'yan agaji da 'yan midiya da ɓangaren masaukai da abinci, ɓangaren Alhaji Shamsu Rabi Daura. Duka muna godiya baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Za mu dinka yanzu abu ga hannun jagoranci na.